Wannan ita ce gonar da aka tabbatar da cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuka dabino da hannunsa. Wannan gona tana birnin Madina. Ana mata laƙabi da gonar Salmanul Farsi, wasu suna cewa Salmanul Faris. Salmanul Farsi ko kuma Salmanul Faris, gona ko lambu. To nan wurin shine dai inda wurin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shuka dabino a sanadin Salmanul Faris. Tana ɗauke da bishiyoyin dabino guda 300. Lambun akwai rijiya ta ruwa mai kyau mai daɗin gaske. Wannan lambun bai da nisa da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke birnin Madina. Bai da nisa da rijiyar gas, bai da nisa da rijiyar Itiq. Kun san a Madinatul Munawwara akwai rijiyoyin da ya kamata a ce shi ma kun san labarin shi, kamar yadda na baku labarin rijiyar da ke garin Makkatul Mukarrama, wato rijiyar Zamzam. Madinatul Munawwara, Makkatul Mukarrama, waɗannan garuruwa guda biyu ya kamata a ce dukkan musulmai ya san tarihi sosai a kansu, domin zai ƙara maka ƙarfin imani idan ka san abubuwa dangane da su, kuma zaka ba ma makusantanka labarin abubuwan da zai sa su ma su ƙara samun ƙarfin imani tare da su. Saboda haka ku kasance tare da ni, zan dinga baku labari daban-daban insha Allahu Rabbi. Salmanul Faris asalinsa ɗan Iran ne, wanda asalin sunansa shine Ruzbi. Sunan mahaifinsa Kushfudan. Ya girma a cikin masu bautan wuta. A lokacin da ya haɗu da rundunar Kiristan, yadda suke bautar su ya burge shi, sun yarda da akwai Allah, irin abubuwa daban-daban, sai ya zo ya sanar da mahaifinsa cewa shi zai bar addinin bautar wuta, zai koma addinin Kiristan. Aka ɗaure shi, aka hana shi fita ko ina. Daga ƙarshe ya samu ‘yancinsa. Ya bi manyan malaman Kiristan zuwa birnin Damascus, wanda ya yi kimanin shekara 10 a nan. Ya koyi abubuwa daban-daban. Daga ƙarshe hankalinsa bai aminta da su ba a lokacin da ya lura suna yin wasu abubuwan ne saboda kuɗi. Shi ne ya fita a harkar su ya kama hanya zuwa Iraq. Salman al-Farisi ya yi sama da shekara 35 yana neman addini ta gaskiya. Daga ƙarshe ya haɗu da wanda ya bashi haske akan akwai annabi da zai fito, wanda shine zai zamanto ƙarshen annabawa. Ya sanar da shi cewa zai fito daga Yathrib, Yathrib wato Madina kenan, saboda a wani lokacin ana kira ƙasar Madina da suna Yathrib. Yathrib kalma ce ta Larabci wanda yake nufin kamar la'anta kenan zan ce. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ya canza sunan Madina daga Yathrib ya maida shi Madina. Zan zo na baku labarin daga baya. To wannan mutumin ya bashi labari daban-daban akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sanar da shi cewa Annabi zai fito daga Yathrib, sannan kuma baya cin sadaka. Idan ka bashi kyauta zai karɓa ya raba ma al'umman da suke tare da shi, sannan akwai alamun annabta a bayarsa. Duka wannan mutumin ya sanar da Salman al-Farisi. Daga nan a hanyarsa na tafiyan Yathrib aka kama shi aka sayar da shi. Allah ya sa wanda ya saya shi Salman al-Farsi shi ma yana zama a Yathrib, yana safarar dabino ne shi wannan mutumin. Salman al-Farsi ya yi shekara 5 a garin Madina a matsayin bawa yana neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Salman al-Farisi yana fitowa sai ya ji hayaniya ya yi yawa a garin Madina. Ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ana cikin farin ciki, ana yin abubuwa daban-daban. Sai ya ji ya kasa natsuwa, ya matsu ya gana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗin, ko wannan shine wanda yake da addini na gaskiya, ko shine wanda nake nema? Wata rana sai ya zo da ‘'yan dabinansa da ya tara ya ba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin sadaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi masa godiya, sannan ya ce masa, ni bana cin sadaka. Aka raba wannan dabinon ga mabuƙata. Washe gari ya zo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dabino a matsayin kyauta. Annabi ya karɓa, sannan ya raba wa mutanen da suke tare da shi. Daga nan Salman al-Farsi ya kasa zaune ya kasa tsaye, yana ta kan leƙe-leƙe da waige-waige, yana ta kan so ya ga irin ko zai ga wannan kambun annabta da ke bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da yake yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fahimce shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan sake mayafinsa saboda Salman al-Farsi ya kalla abin da yake nema. Daga nan Salman al-Farsi ya ga duka abin da yake nema, kuma ya gamsu da komai akan addinin Musulunci. Ya gamsu da karatun Alkur'ani, ɗabi'un Annabi da sahabbansa. A nan ne ya karɓi addinin Musulunci. Kowa ya aminta da Salman al-Farsi. Sai dai Salman al-Farsi ya nuna rashin farin cikinsa kan an yi yaƙin Badar, An yi abubuwa daban-daban ba shi. Ya nuna rashin jin daɗinsa akan bai taimaki musulunci da musulmai ba. Kuma gashi baya jin daɗin abubuwan da ubangidansa yake masa. A nan ne ya nema mafita a wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi da sahabbansa suka haɗu, aka nemi ubangidan Salman al-Farsi da ya sanar da abin da yake buƙata saboda Salman al-Farsi ya samu ‘'yancin kansa. Shi ne ya buƙaci da a shuka masa bishiyar dabino guda 300, har sai wannan dabinon sun yi ‘'ya'ya da gwalagwalai masu nauyin gaske. Kuma kun san a shuka dabino ya yi girma har ya yi ‘'ya'ya zai ɗau lokaci. Shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da hannunsa masu albarka ya shuka wannan dabino da kuke gani. Farko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shuka dabino guda 300 ba guda ɗaya. Shi kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya shuka guda ɗaya. Nan da nan dabinon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shuka suka fara girma, kafin ka sani nan da nan suka fara girma lib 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 lib. Sai kuma wanda Sayyidina Umar ya shuka, shi kuma wannan bai yi girma, baya girma sosai, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tuje wannan dabino sannan ya ƙara shuka ta, shine ita ma nan da nan ta yi girma ta kama sauran 'yan uwanta. Sannan aka zo sahabbai da sauran al'ummar musulmai suka kawo gwalagwalai aka haɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan gwalagwalan aka ba ma Salman al-Farsi da ya kai ma ubangidansa. A lokacin da Salman al-Farsi ya karɓi wannan gwalagwalan, har yake cewa wannan gwalagwalan ba za ta kai nauyin gwalagwalan da ubangidansa ya buƙata ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kai masa. Da ya kai masa, wannan ubangidansa ya gwada wannan gwalagwalan, kawai sai suka zamanto daidai iya nauyin da yake buƙata, daidai nauyi da ya buƙaci a bashi. Shikenan Salman al-Farsi ya samu ‘'yanci. Kun ga yadda ake mulki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi damuwan shi kawai ya ga kowa yana cikin farin ciki, kowa ya sami ‘'yanci. A lokacin da za a yi yaƙin Ahzab, ana tunanin yacce za a gudanar da abubuwa. Salman al-Farsi ya kawo nashi shawaran yanda suke yi a ƙasarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aminta da shawaran Salman al-Farsi. Salman al-Farsi ya jagori al'ummar musulmai, aka je aka tona rami, aka yi abubuwan da ya kamata, wanda sun ɗau kusan sati ana abu ɗaya. Bayan sun gama, kowa ana cikin farin ciki. Kun san a wannan lokacin muna da runduna ne guda biyu, akwai Ansar, akwai Muhajirun. To lokacin duka shine ya jagoranci Muhajirun da Ansar, aka je aka yi wannan tone-tone, aka yi abubuwan da ya kamata. Bayan an gama, Ansar suna cewa ai wannan namu ne, ya kawo shawara mai kyau, kaza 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 kaza. Muhajirun su kuma suke cewa a ina, ai Salman al-Farsi namu ne. Aka dinga hayya hayya. Muhajirun su ne wanda suka yi hijira suka shigo garin Madina. Ansar kuma su ne asalin 'yan Madina wanda aka zo aka same su, su ne masu taimakawa. Muhajirun masu hijira, Ansar masu taimakawa, saboda kusan irin taimakon da suka bayar a lokacin da aka yi hijira aka zo aka same su a Madina. To shine Muhajirun suke cewa ai ɗan uwansu ne, ya yi hijira ne ya shiga garin Madina. Su kuma Ansar suke cewa a ina, ai an zo an same shi ne, ya zo ya zauna a matsayin bawa ne, waye waye haka nan. Ana cikin wannan hayaniyar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso, yake cewa me ke faruwa ne? Aka bashi bayani. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Salman minna ahlal bait, wato Salman yana cikin zuri'an gidana, ko kuma na ce Salman ɗan gidana ne, irin like. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba gaddama, irin Salman nashi ne. To shine dai haka nan ana ta farin ciki. To kun ga yadda ya kamata a ce an aminta da dukkan wanda ya dawo addinin musulunci, kuma irin kar a ce wai dan mutum ya zamanto sabo ne a addini ba za a karɓi shawararsa ba. Kamar yadda gashi nan an yi amfani da shawarar Salman al-Farisi, an nuna masa so da ƙauna, an nuna shi ma irin yana cikin 'yan uwa ne, kowa na son shi. Sannan Salman al-Farisi shine mutum na farko wanda ya fara fassara Kur'ani zuwa wani harshe na waje, wanda ya fassara Kur'ani zuwa harshen Farisa. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi ya yi biyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga ƙarshe ya yi gwamna a wani gari a ƙasan Iraki. Ya yi mulkin adalci da taimakon talakawa.
Sallallahu alaihi wasallam ya so Salman al-Farisi, kuma kun gani irin duk da asalin Salman al-Farisi shi ya yi bautan wuta, ya yi Christian, ya yi waye-waye, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so shi, ya aminta da shi. To irin wannan ya kamata a ɗau darasi. Idan mutum ya musulunta, a kalle shi da addinin musulunci ba da addinin da ya fito ba.